Animals ne. In kuma intelligent animals ne, to kamata ya yi su bambanta da dabba. Dabba aikinta guda biyu ne zuwa huɗu: ta ci, ta sha, ta yi tambele. To idan mutum shi ma ya zama rayuwarsa kawai neman abinci ne da ci kawai, to kaga ya koma kamar abin da Qur'ani yake cewa ula'ika kal an'ami bal hum adall.
Ba za ka zama tambele ba saboda muna da dokokin duniya ba na lahira ba.
Wa ya ce maka a cikin kingdom ɗin dabbobi babu dokoki?
A ban san da cewa akwai dokoki ba.
Su ma suna da dokoki, suna da dokoki. Ka je scientifically ka karanta, za ka ga misali hatta tururuwa suna da sarauniya, ita take ba da oda a yi kaza, ko wanda Alkur'ani ya kawo shi kuma science ya zo ya yi proving. So abinda wato mai yiwuwa dai wato saƙon nawa ya isa cewa a ɗan dinga zurfafa bincike akan waɗannan maudu'an. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kar ka dinga cakuɗa musulunci da al'adar Bahaushe, Bahaushen da kai kake cewa kai shine. In ka ɗan karanta tarihin Bahaushe kaɗan a baya, misali yanzu in ka je ƙauyen da ba ruwansu da hijabin, ba su iya Fatiha ba, amma matarsu ita take zuwa ta yi faskare, a ta nemo itace ta yi faskare, ita take zuwa ta jawo ruwa daga rijiya, kaga hannunta duk ya kirci, ta dafa abinci, ita take zuwa gona. Ba musulunci ba ne ya sa, musulunci cewa ya ga ma yadda za a yi. In ka je kudancin Najeriya inda ba musulunci ba Kiristiyaniti, in ka ga yadda ake wulaƙanta mata, ana wahal da su. Idan ka zo nan Ingila, shekaru 400, 200 ma da suka wuce, mata kaya ne, siyan su ake a sai da su kamar yadda ake siya ana sai da dabbobi. Addinin nan da kake magana, waɗannan dokokin na mutane da kake magana da suka zo kake ganin kamar sun tsara rayuwa, su ce wane kar ya cuci wane, abu kaza laifi ne, in ka zo kashi 90 bisa ɗarinsu daga addini suka samo asali.
Shi yasa addinin nan matsala ce. You see, a da da lokacin da ba addini, duniya zaune yake lafiya, ba wani wanda yake bautar da wani.
In ji
Amma saboda sun kawo mana wayannan dokokin addinin nuka ɗin nan duk sun
Ka taɓa karanta theories ɗin Thomas Hobbes?
A'a.
Kaga akwai philosophers ɗin da suka yi bayanai akan duniya kafin zuwan dokoki da addinin. Ɗaya daga cikin
Maryam, ki daina ce ma akuya.
Austin ne ko Thomas Hobbes, cewa yake kafin zuwan dokoki life was nasty, short and brutish. Nasty, short and brutish. Lokacin da ɗan adam yake in the state of nature kenan, shine wanda Turawa suke kira survival of the fittest. Mafi ƙarfi shi yake mulki, kamar yadda yanzu in ka je dawa zaka ga zaki ne yake mulki saboda ƙarfin shi. To haka da ɗan adam yake. Zuwan addini ne ya zo da abin da ake kira morality. Daga morality ne aka samu law ɗin da yanzu take cewa in kana kan hanya, kana hannunka kana tuƙi, kar direban wancan hanyar ya yanko ɓangaren ka. Ya ce idan aka yi ciniki, aka ka siya abu ka bada kuɗi, lalle a baka wannan abun. Ya ce kada makocinka ya cutar da kai. Ya ce kaza. Dukkan dokar da yau kake amfani da ita daga morality asali ta samo asali, morality kuma daga religion ya fito. Sako na a taƙaice, dan uwa, a ɗan ƙara zurfafa bincike, mai yiwuwa za a ga sababbin abubuwa, kuma kila waɗansu abubuwa da kake faɗa a nan ba lalle ka faɗe su ba, ko kuma za ka canza matsaya a kansu, ko kuma aƙalla za ka samo sababbin hujjoji da za ka zo da su ka riga ka dinga abin nan. Ka yi haƙuri ina ta tsawaitawa. Na ce saƙona shine a zurfafa bincike. Na biyu, kar a dinga cakuɗa musulunci da al'adar Bahaushe da kake cewa wato shine mai tsari mai kyau kafin zuwan musulunci. Ba haka bane. In ka duba tarihin Bahaushe, in na ce Bahaushe arewacin Najeriya kafin zuwan musulunci, tarihi ne ba wani mai kyau ba. Sannan kuma kada ka dinga cakuɗa abin da waɗansu daga malamai suka yi ko suka faɗa a yanzu. Idan ka ji an ce kaza, to kamata ya ka koma cikin asalin inda aka ce an samu abu. Misali, PhD na na yi shi ne akan law da conflict. Kuma ɗaya daga cikin abin da na taso na ji shine Muhammad Yusuf da Shekau suna cewa musulunci ne ya sa su yi kisa kaza, su yi kisa kaza.
Dukkan wata aya ko hadithi da
Ina da wani sautin murya na Shekau inda yake cewa kalman shahada yana nufin ka rasa ɗanka, ka rasa matarka, ka rasa iyalinka, ka rasa komai don ka kare Allah.
Eh, to kaga abin da nake ma magana, wato zan iya dawowa kan wannan maganar, amma dai abin da nake ma magana shine cewa da a wasu cewa musulunci ne, amma binciken da na yi sama da shekara 10, kuma a kai ne PhD, sai da na yi tracing duk wani source, duk wata aya, duk wani hadithi da suke cewa da shi suka dogara. Na koma baya na ga yaya Annabin sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi, yaya sahabbai suka fassara, yaya suka aiwatar, zuwa har wannan generation din, ba su da hujja ƙwaya ɗaya da za su riƙa su ce da ita ne za su je su shiga aljanna.
Ni wato malam, abin da ya fi bani mamaki cikin lamarin addini, ta yaya gaskiya za ta kasance a cikin littafi? Me yasa kamar duk inda ya zamto an samu wani saɓani dangance da abin da ya shafi littafi, kuma sai a dangance da ya shafi lamarin Allah ko annabi, sai a ce a je a duba littafi? Ta yaya aka san cewa gaskiya tana cikin littafin nan? Ta yaya aka san cewa wa'anda suka rubuta littafin nan mutanen gaskiya ne?
Eh.
You see, tunda ka ga annabi ɗin nan a lokacinsa ba Qur'ani, bayan ya mutu ne aka rubuta Qur'ani ɗin nan.
A ba haka ba ne.
So ta yaya aka idan shi idan shi, okay.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Okay, so me yasa?
Lokacin ina koyarwa a Jami'ar Bayero, na rubuta paper akan yadda asali wato kowace aya ta Alkur'ani da ka ganta a rubuce a yau, a rubuce take tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga an sauke aya, abu na farko da ake yi shine wato su yi tilawa da shi da mala'ika Jibril ya haddace ayar. In ya haddace ta, zai kuma koya wa sahabban shi su haddace. To sannan sai ya kira Zaidu dan Thabit, shine babban sakataren shi, amma akwai wasu sakatarori, sai ya kirawo su ya sa su su rubuta ayar.
Kace mala'ika Jibril.
Dan yi haƙuri, bari in gama wannan tukunna. In aka rubuta ayoyin, ana rubuta ayoyin ne akan abubuwan da ake da su a lokacin, irin su misali a ce fata, irin su duwatsu, ana tattara su tunda a lokacin babu paper kamar wadda muke da ita yanzu. Ba a lokacin shi aka zo aka kawo dukkanin particles da aka rubuta Qur'ani a kansu, aka kaman haɗe su guri ɗaya. Sayyidina Uthman da ya zo, wato a lokacin shi aka dinga samun bambance-bambancen recitation saboda dialectual differences, kamar yadda Hausar Zamfara take daban da Hausar Sokoto, kamar yadda Hausar Sokoto take daban da Hausar Kano, haka akwai dialectual differences a cikin Larabawa. Sai ya zama suna karanta ayar yadda aka sauke ta, amma da dialect ɗinsu. Saboda haka Sayyidina Uthman sai ya sa Ƙur'anan da aka rubuta da different dialect, sai ya sa aka kawo su, ya ce ba za a iya amfani da su ba. Aka ce ga karɓaɓɓiyar Larabci guda ɗaya wadda da ita ne aka sauke Alƙur'ani a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Alƙur'ani shine ake kira wato abin nan kofin Usman, wanda yanzu haka in ka ɗau Ƙur'ani ko ina a duniya, in ka duba, za ka ga cewa wannan sahifa ɗin Uthman ce, wanda wato kamar wadda aka yi standardizing lokacin Sayyidina Uthman ce.
Usman ɗin nan shine aka ce yana taimaka ma annabi da kayan yaƙi, ko?
Eh.
So ana maganan Allah, ana maganan samun ma duniya zaman lafiya, ana me ya kawo zancen yaƙi?
In kuma baka manta ba, na gaya ma a lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi shine default state of relationship tsakanin dukkan al'ummun duniya. A nan Turai da in a Turai kake zaune, a Afirka, ko ina, yaƙi shine default state of relationship. Kuma idan ka zo al'umma kana so ka kwantar da hankali, sai ka zo da makami. Mai makami baka zuwa da littafi ka ce za ka fuskance shi da littafi, sai ya harbe ka. Sai ka fi ƙarfin marasan zaman lafiya, mai son yaƙi, to daga nan ne sai ka shimfiɗa zaman lafiya. Shi yasa an ka kula misali, bayan kafuwar musulunci shekara wato ɗari nawa musulunci yayi yana mulkin Spain, musulmai lokacin da suka yi expanding Spain, ba su ƙona takaddun da suka samu na Spain ba a lokacin, ba su rusa cocinan Spain ba, ba su kuma yi converting. Da yanzu gaba ɗaya mutanen Spain sai dai musulmai ko kuma waɗanda babu su, ma'ana a forceful conversion ko a kashe su. Amma musulunci bai a dai taƙaice kaɗan sake bincike akan Tarihin Alkur'ani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka sauke a lokacin, a gaban shi, under supervision din shi yasa aka rubuta, kuma shi yasa aka yi arranging Qur'anin da muke da shi yau akan yadda yake a yau. Ba wanda ya canza ko da aya ɗaya ya canza mata guri. Wannan ce Sayyidina Abubakar ya gada, Sayyidina Uthman ya gada. Wato in ba na manta ba, lokacin da Sayyidina Abubakar ya bar duniya, a ce Sayyidina Uthman ya bar duniya ne, ina jin a Sayyidina Abubakar yana gurin Hafsa ko wani abu mai kama da wannan, ya tura shi khalifa na gaba, aka karɓo wannan kwafi din a gurin Sayyida Hafsa, shi ne aka wato yi ta copies yanzu ake amfani da su.
Haka ne malam, yana da wannan kisan cewa kamar shi Qur'ani da an fasa, wato an karɓo saƙon shi ne daga larabcin mutanen Suriya. Amma dai yanzu kamar ka faɗi wata magana, ka ce duniya ba ta da zaman lafiya a wancan lokacin, so mutum mai makami ba za ka tunkare shi da littafi ba. Yanzu idan kamar Usman ɗan Fodiyo ɗin nan da ya tabbata da ya kaddamar da yaƙi a arewacin Najeriya, kamar ya zo ya tar da mutanen arewacin Najeriya da makamai ne? Sannan kuma ka yi magana akan cewa duk da ka ce za ka tafi, ka yi magana akan cewa Jibrila yana zuwa ya ba Annabi aya, sai ya tabbatar cewa Annabi ya haddace ta sannan ya tafi. Sannan malaman addini suna gaya mana cewa shi mala'iku ɗin nan, fiffiken mala'ika ɗaya yana da fiffike wato 600 da wani abu. Ta yaya mala'ika ya sauko a cikin wannan duniyar har ya zo ya zauna da shi da Annabi, aka yi ya ba Annabi aya? How, ta yaya ya yi haka ɗin?
To, ka yi tambaya biyu. Na farko, Sheikh Uthman Dan Fodiyo, akwai littattafan Turanci da aka rubuta, akwai na Larabci da dama, ko a nan ina da su akan tarihin abin da ya faru a lokacin. Misali, in ka ɗau littattafai irin na su Murray Last, yanzu ma ga wani rubutun shi a ina hango shi daga cikin cabinet dina, kamar in ka ɗau A Revolution in History na Malam Ibrahim Suleiman, da kuma rubuce-rubucen da su Waziri Junaidu suka yi da sauransu, za ka ga cewa mutum ne ya zo yana wa'azi a ƙasar Hausa. Lokacin da Sheikh Uthman Dan Fodiyo ya zo, da yawa daga ƙasar Hausa ta musulunta, tun kafin ma zuwan Torankawa ake ce musu 14th century. To abin da ya faru, sai ya zo yana ganin cewa akwai abubuwan da ake yi a ƙasar Hausa waɗanda an cakuɗa addini da al'ada. Kamar yanzu haka akwai abubuwa da yawa da yanzu ka ɗauka addini ne, na gaya maka in ka kawo min su, kamar maganar su bara, kamar maganar danne mata ko cutar da su, danna mata ko cutar da su. Formulan da Ƙur'ani ya bayar na mu'amalantar mata, ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, cewa haƙƙin da na mata yake akan maza shine daidai haƙƙin da na maza yake akan mata. Walahunna, wato gare su, mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, haƙƙin da suke da shi daidai yake da abin da aka ɗaura musu na nauyi. Su matan, haƙƙin su daidai yake da nauyin da aka ɗaura musu, har kuma yake cewa bil ma'ruf, da kuma wato kyautatawa. Da ya zo ya fara wannan yaƙi da al'adun, sai sarakunan ƙasar Hausa a lokacin wanda da su
So me yasa zai zo ya tarar da mutane a cikin gari suna al'adunsu ya yaƙe su? Akan me zai yaƙi al'adunsu?
Ai ba yaƙi da al'adu da baki, kamar yadda yanzu gashi nan ga kana a TikTok kana yaƙan wanda yake bin Allah. Kaga yadda kake da dama kai wannan TikTok.
Dan mu dawo da al'adunmu ba.
To shi ma lokacin yana da dama yayi wa'azi, kamar yadda yanzu ga kanan kai ma kana yi. Da ya zo yana wa'azi shine waɗansu sarakuna suka ga cewa ya zama musu barazana, suka hana shi wa'azi, kamar yadda waɗansu suke so su hana ka a nan. Ya ce ba zai hannu ba, sai suka bi shi. In ka duba wato littafin nan na Murray Last, abin nan ba ma littafi ba ne, gashi nan wani rubutu ne da Abdulra'uf Mustapha, wani professor Najeriya ne a nan Oxford, shi ya editing. In ka karanta chapter, ya yi bayanin yadda saboda baya son faɗan Sheikh Uthman Dan Fodiyo, sai ma ya bar guraren da waɗannan sarakuna suke, ya gaya mutanen shi cewa su janye su koma guri kaza. A nan ne aka je aka tunkare su. Kamar yadda na gaya ma a baya, kowace doka a duniya ta ba da daman kare kai. So abu yadda Murray Last ya faɗa, ba musulmi bane, ba Bahaushe bane, ba Bafulatani bane, ba dan arewacin Najeriya bane, Bature ne, kuma yana ɗaya daga cikin ana ganin Turawan da ya fi kowa iya tarihin Sokoto Caliphate. Ya ce wato abin da ya faru yaƙi ne na self defense. Akwai PhD ɗin Ahmad Daudi, yana nan a University of Birmingham aka yi. In ka duba Abin nan, University of Birmingham. In kai googling Ahmad Dawoodi, za a ga PhD shi a 2009 yayi. Yanzu haka an mai da shi littafi, sai da ya bi dukka tarihin yaƙe-yaƙen da ko Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam ko aka yi yana raye, ya yi proving cewa kowannen su self defense ne, ba wanda Annabi ya ɗau makami ya yaƙe shi don ya shiga addinin shi ko kuma don ya ci.